Assalamu alaikum masu bibiyan wannan gidan talabijin na Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Kamar kullum, sunana Raliya Tanko Ɗan Asabe, kuma a yau ni zan jagoranci wannan shirin. Yau shirin namu zai duba maudu'in karin magana ne, inda Hausawa ke cewa yara manyan gobe. Kafin zamanin da muke ciki, kowane yaro ana sa ran zai zama shugaba nan gaba. Waɗanda ke shugabanci a yanzu da su yara ne, amma kash, a halin da muke ciki yaran yau za su zama shugaba? Ganin irin halayyar da yaran yau suke yi na wannan zamanin. Don tattaunawa wannan maudu'in na gayyato wanda ya hassasa wannan zauren, wato Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, don mu tattauna akan wannan maudu'in namu na yau. Dakta, ina ma barka da warhaka.
A barkanku dai, ya aiki, ya kuma ƙoƙari?
Lafiya ƙalau, ya damina kuma?
To, alhamdulillah.
To, Allah ya bamu damina mai albarka. To dakta, ka ji maudu'in mu na yau.
Eh, na ji maganan a maudu'i, kin kai maganan karin magana. Kuma kamar yadda masana suka ce, karin magana magana ce gajeruwa amma mai dogon ma'ana. Shi yasa akan sa ta a cikin fagen maganganun hikima waɗanda ake aikar da saƙo ko ake karantar da mutum da shi. To a da, kamar yadda muka tashi, Hausawa sukan ce yara manyan gobe. Saboda ana ganin duk wanda ya zama ya girma ya zama shugaba ko sarki ko ciyaman ko gwamna ko hatta shugaban ƙasa, daga yaranta ake farawa sai a zama wannan. So wannan karin magana Bahaushe na amfani da ita ne don ya ƙara ma yara ƙarfin gwiwa su kwana da shirin cewa nan gaba su ne za su zama manyan gobe su jagoranci ƙasa.
Na'am, to dakta, tunda ka riga ka yi kusan bayanin me shi menene karin magana. Bari mu faɗa tsundum tattaunawar mu na yau. Ita karin magana, shin me yasa Hausawa ke wa yara kirari yara manyan gobe?
Eh, ana cewa yara manyan gobe ne saboda kowane babba ka gani, ko shugaba ko sarki ko shugaban ƙasa ko gwamna, da yaro ne shi. So daga yarantan ne sai mutum ya zama wani abu har ya zo ya zama ya shugabanta ko kuma ya riƙe wani muƙami. Wannan shi ne ya sa a Bahaushe ke cewa yara manyan gobe, saboda duk tun kana jariri za ka girma ka zama yaro, daga yaro ka zama saurayi, daga saurayi ka zama mutum babba, daga mutum har ka zama wani abu, kai ma ka jagoranci jama'a. To shi yasa ake cewa yaran gobe, saboda tsoho ba zai ci gaba da mulki ba. In ba ritaya akwai mutuwa, in ba gajiya akwai rashin lafiya. To yaran nan da suke na ƙasa su za su dawo su maye gurbin shugabannin da suke kai. Shi yasa ake cewa yaran manyan gobe. Yes.
Dakta, a tambayar mu na biyu shine, yanzu ganin da zamanin da muke ciki yana wuya ka ga yara na riƙe da madafan mulki, watan positions haka na Shugabanci.
shugabanci.
Sai dai ka ga dattijawa. Shin dakta, me ya haifar da haka?
Ai abin da ke faruwa shine, shin yaran yanzu ɗin sun shirya su zama shugabanni? Saboda idan yaro tun yana ƙarama zai dinga koyi ne da na gaba da shi. Shi yasa za ki lura ki ga cewa mafi yawanci hatta a fannin siyasa da ake yi, dole a dinga kawo tsofaffi. Saboda su sun taso da tarbiyya, sun taso da ladabi, suna kuma koyo. To yaran zamani, yaran yanzu, shin
su tsofaffin za su zama kamar madubin dubawansu.
Shin su yaran yanzu sun shirya su ga yadda ake tafiyar da shugabancin har su koya su iya? Yaran yanzu sun kasance masu haƙuri, sun kasance masu biyayya?
To ai yaran da dama in ka tambaye su cewa suke dama ne ba a ba su ba.
matsalar da muke To an baka dama. Yanzu ki duba, kamar yadda bincike ya nuna a cikin hatta a fannin shugabanci na harkar siyasa, in kika dubi irin badakalar da ake faruwa, za ki ga cewa matashi idan yana da position har ya fi wani tsohon, saboda shi abin da yake yana so ya ga cewa ya zai ya tara kuɗi, ya za a yi auri mata mai kyau, ya za a yi hau moto mai kyau. Bai san cewa waɗannan shugabannin tsofaffin sun daɗe su suna yin wannan abin. Amma yaro yanzu, matashin yaran yanzu da sun zo, su kawai su ci ne gab ne kawai, sha yanzu magani yanzu. Yes.
To a gurguje kuma tambayar mu na gaba shine.
Wasu halaye kake ganin yaran zamani na yanzu za su nuna da za a yi musu wannan kirarin da ake musu yaran gobe zai tabbata a kansu?
To, in ana so yara su zama manyan gobe, na ɗaya dole duk yara su kasance suna da ladabi da biyayya, sannan su kasance masu gaskiya ne Da riƙon amana, su kasance suna son junansu.
da riƙon amana.
Yanzu kika duba misali a social media, ba za ki ga dattijo ya fito yana zagin ɗan uwan shi ba, amma yaran da muke tsammanin su ne za su zama shugabanni, su ne za ki ga suna haɗa wani da wani don ta hanyar ne za su samu kuɗi. Shine za ka ga suna zage-zage. Shine za ki ga yaro wanda zai zama manyan gobe, shi zai je ya magana da wani shugaba, amma yana ɗaukan recording, yana taping, saboda ya zo ya ɓanna da shi. So kuma dama addini ya ce kama tadinu tudanu, ko idan abin da kai za a maka. Bature kuma ya ce nemesis. So idan yaro ya zamana da ɗaya bai da gaskiya, ba riƙon amana, gashi ba daraja mutane, to idan ya zama shugaba, duk yaron da bai da gaskiya tun yana ƙarami, ko ya zama shugaba, ba abin da zai aikata. Shi yasa ka ga hatta matasa 'yan siyasan, mutum nawa ne suke da kishin mutane ko kuma su musu abu? In kika ga yara na yanzu sun taso fa, abin da suke so, ya za su yi su samu kuɗi, ya za a yi yau wato to yanzu su Sardauna su waye, lokacin waɗanda ke mulki yanzu fa, su Sardauna suka yi training nasu, yara ne a lokacin su. To yanzu kuwa Sardauna ya mutu, gidan shi ɗaya ne, gidan shi ɗaya ne. Gidan Kaduna gidan gwamnati ne, Tafawa Ɓalewa gidan shi ɗaya ne. Me suka tara? Yes, ba yanzu ba, yaro ɗan shekara 30 yanzu ya zama gwamna ko abin nan, ba abin da zai shine ya za a yi ya ga yayi kuɗin wanda ba mai irin shi. To wanda mutanen da ana kyautata zaton duk wanda zai zama shugaba ya zama mai adalci, mai gaskiya, mai tsoron Allah. To shi yasa kika ga cewa ana ganin shin kirarin nan na cewa yara manyan gobe, anya su ne ko manyan gobe? Suka zama manyan gobe, a ƙasar za ta kasance? Shi yasa kika ga komai a yanzu mu ɗauka ko a cikin, in kika ji ana hatsaniyan siyasa, kina zuwa ba za ki ga ɗan shekara 70 ko 60 ba, da wanda za ki gani daga ɗan 30 sai ɗan 35 zuwa 40, shi za a yi amfani da shi a kawo rikici a cikin jam'iyya ko a jiha. Shikenan sai a dinga hargitsa, saboda in dai zaka ba shi kuɗi, shi yana ganin kawai buƙatar shi ta biya.
Buƙatar shi ta biya. Bugu da ƙari kuma wannan abubuwa da suke yi a sadukan sada zumunta ba al'adarmu ba ne.
Ba al'adarmu ba ne. Masu zage-zagen nan, masu tozarta mutane, masu duka matasa ne. So ya za a yi kana zagin shugaba, kai ma za ka zo ka zama shugabanci? To yaran da ba yanda za a yi maka ga sun zo sun yi habaici ko shagube, ballantana su kira tsoho su zage shi.
Allah ne ma ya ce abin da kai ma wani Yanzu ganin da zamanin da muke ciki, baka yi ba ma an yi ma, balle ka yi ma wani.
za a yi maka, za a yi maka. An yi maka. To haka ne gaskiya. Shi yasa wannan karin magana yanzu mutane na kwankwanton cewa anya yaran yanzu su za su iya zama manyan gobe? Wannan shine babban matsala wanda yana da kyau su kansu yaran su dubi kansu, su dubi yanayinsu, shin za su zama manyan gobe? Eh?
Sun zama
Yanzu a ɗauko ɗan shekara 30 a ba shugaban ƙasa, sai Allah kaɗai sa abin da zai faru, because yana iya kasancewa shi a lokacin ya zai so ya yi shugaban ƙasan da wani bai yi ba. Da wallahi mutanen da za su riƙe amana, za su yi gaskiya.
To dakta, mun ji bayananka. Daga ƙarshe, wace shawara za ka ba wa yara yau don su riƙe wanda zai bi su su zama Manyan
ya su zama manyan gobe? To gaskiya, idan kana so kai a matsayinka na yaro ko matashi, kana so ka zama manyan gobe, na ɗaya shine ka daraja iyayenka tukun.
Ka fara daga gida.
Daga gida. Idan ubanka ya ce yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka bari. Yanzu akwai wani wanda yaro idan ya kuɗi, uban shi ya zo ya ce, "Kai, motar nan da ka saye, don Allah ka je ka mayar da ita, ba na son ka kana hawa motar nan." Wallahi ba zai mayar ba. Yana iya cewa ba uban ya mayar mai kuɗin shi ba. Wannan yasa zaki ga yanzu yaro yana da kuɗin shi, kila ɗan miliyan 2 ne ko 3, zai sayi waya ta miliyan 2. To ya za a yi mutumin da yake da 5 million account ɗin shi ya sayi wayan miliyan 2 saboda ya burge 'yan mata, ya burge mutane, ya fito ya abin nan? To in ya zama shugaba, which means idan ya zama gwamna, zai sayi jirgin sama ne ya haya yana yawo.
Wanda shugabanninmu na da ba haka bane, amma da in aka ce yara manyan gobe, an san in suka taso suna ganin irin shugabancin da manya suke yi. So idan suka zo za su yi koyi da kyawawan ayyukan da suke yi. To saboda haka dole in mutum zai zama, yana son ya zama manyan gobe, ya zama shugaba gobe, na ɗaya ya biyayya ga iyayen shi da kuma duk na gaba da shi. Na biyu, ya tabbata shi mutum ne mai gaskiya.
Da riƙon amana.
Eh, da riƙon amana. Idan aka bashi amana ka a yi. Yanzu kuwa ga matasan yau da yawan aka aike su, hatta ki gwada wani ki gani, matashi ne, ya ce yau an aike shi ya je ya so wani abu, wallahi in ya samu abin nan ko kwangila.
Misali a bashi 100,000 ya ba mutane.
Ba sai To so nawa ake waɗanda aka raba ma kuɗin yara na irin youth organization ɗin nan, wani ana bashi kuɗin, mutum nawa kuɗin ke kaiwa hannun masu shi?
mutane gajiyayyu haka.
Wanda a da wanda kuma zai zama shugaba tun yana yaro ya fara cuta, ya fara zalunci, to in ya zama manyan gobe shikenan abubuwa su. Shi yasa wasu su ma ba su zama manyan goben. So bayan haka ka zama mai hangen nesa, ka zama mai ilimi, ilimin boko da na addini. To idan kana da wannan, sai ka zo ka ga cewa insha Allah shugabancin ba sai ka nema ba, zai neme ka. Saboda wasu zaki ga akwai matasan da haka kawai ba son siyasa, za a zo a rantsa ya ce sai su, saboda halinsu ne, suna da gaskiya, suna da daraja, suna mutunta mutane. To amma matasa yanzu zaki ga cewa su ba zama
Katse ka ba, ina so ka ɗan mana ƙarin bayani ne, kamar yadda ka ce duk yaron da yake so ya zama nagari ko?
Ya zama shugaba, ya zama manyan goben da ake cewa.
Zai fara gida ne.
Yes.
Ya yi ma iyayen shi biyayya.
Biyayya, ya musu, ya dinga yin gaskiya, wanda in abu ya taso a gidan za a amince da shi, in abu ya faru zai faɗi yanda yake, sannan kada ya yi kwaɗayin tara abin duniya.
Abin duniya. Dakta, ganin zamanin da muke ciki yanzu, in ka duba kuma zaka ga iyayenmu yanzu na zamanin nan akwai wani rawa da suke taka ganin yaransu sun cimma abin da suke nema.
A'a, ai iyaye na taka rawa da yawa wajen matsalolin da su kansu suna taimakawa kada yaran su zama manyan goben. Yaro na ɗaya ba za a sa shi ya karatu ba. Iyaye sun fi so su nemi kuɗi kafin ilimi, hatta na boko ko na islamiyya.
Sun ba kuɗi muhimmanci.
Yau wasu iyaye, saboda za ka ga sun fi so a je ko a gina zinari, ko a nemi kuɗi, ko a shiga siyasa, ko a yi bangan siyasa.
Yawa. Zai iya zama manyan gobe.
Uba yana ganin yaron shi bai wani aiki, amma yana zagin mutane a waya, yana kawo kuɗi gida, ba zai yi mai magana ba. To sannan haka kuma za ki ga cewa idan uba bai tsaya ya sa yaron shi a hanya ta gari ba, to ko ya zama shugaban, uban ma ba zai ji daɗi ba.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, so yana da kyau matasa yanzu mu duba mu ga shugabanninmu na da ya kamata. Shi yasa babban illa ne a ce wai ba a koyar da tarihi a makarantun sakandare, saboda inda 'yan makaranta suna sanin tarihin manyan da, shugabannin da, yanda suka taso, su Sardauna suna 30 da wani abu ne, Yakubu Gowon ya yi mulkin ƙasar nan yana 30 da wani abu. To yanzu ka ɗauki ɗan 30 ka bashi sarauta ko shugabanci ko wani abu, to Allah ya kiyaye.
To, Dakta, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Sai mun ƙara gayyatan ka a wani shiri na gaba.
Insha Allah.
To masu bibiyan mu, kun ji yadda tattaunawar mu ya kaya tare da dakta. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Kamar kullum ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe. Kar ku manta, wanda bai mana subscribing da like ba, dan Allah ku danna mana ƙararrawa domin ganin sababbin shirye-shiryenmu. Ma'assalam, sai anjima.